In arada an yuhlika al-masih ibn Maryam, idan Allah din ya so ɗaukan rayuwar shi Almasihu dan Maryam, wa ummuhu, ko in ya so ɗaukan rayuwar mahaifiyarsa, wane ne ya sai hana Allah yin haka lokacin da ya so ɗaukan rayuwar na Maryamu, ko ya so ɗaukan rayuwar Annabi Isa alaihi salam, wa man fil ardi jami'a, da dukkan wanda ke ban kasa gaba ɗaya, idan Allah ya so ɗaukar rayuwarsa, wa ya isa ya ba da kariya, wa ya isa ya ba da tsaro? Ba wanda ya isa ya ba da kariya, ba wanda ya isa ya ba da tsaro. Abinda wannan ke nunawa da a wasu cewa Annabi Isa shi din Allah ne, da awace ta ƙarya. Ubangiji ta'ala shi ne Allah shi kadai wanda baya da abokin tarayya, don shi kadai ne wanda yake zai iya ɗaukar rayuwar wanda ya so, ba wanda ya sai ba shi kariya. Da haka ya ce yujiru wala yujaru alaihi, shine wanda ke ba da tsaro ga wanda ya so, amma idan ya so ya damke mutum da azaba, ba wanda ya sai ba shi tsaro. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, ƙasa da abin da ke cikinta da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya mallaka ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, shine wanda yake halittar abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah din mai iko ne akan komai subhanahu wa ta'ala. Sai ce
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Wa qalat al yahud wan nasara, wato Yahudawa da su da Nasara suka rinka cewa daga cikin aƙidunsu ko daga cikin mafiya munin maganar da suka taɓa faɗa, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce mu ɗin ‘ya'yan Allah ne sannan kuma masoyansa ne. Mu ‘ya'yan Allah ne kuma masoyansa ne. Kaga wannan da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce wadda a tarihin ƙarya wannan na daga cikin ƙarya mafi muni, mutum ya jingina kasantuwarsa ɗa na Allah. Dama dama da'awar ina son Allah, wannan da'awa ce kowa zai iya yinta, sai dai aiki ne na yau da gobe zai ƙaryata mutum ko ya gaskata shi. Amma da'awa ta cewa wato mutum ya ce shi dan Allah ne, babu wani abin da zai iya gaskata shi cikin wannan da'awar. Sai Ubangiji ce kul, ka ce da su, falima yu'azzibukum bi dhunubikum, dan me Ubangiji ta'ala zai muku azaba idan kuna da'awar ku ƴaƴansa ne? Ai yayi alƙawalin azaba a gare ku. Shin zai yi mutum ya azabtar da ƴaƴansa? Bal antum basharun mimman khalaq, bal ku bar wannan zance naku, antum basharun mimman khalaq, ku ƴan adam ne cikin irin abin da Allah ya halitta, halitta ne cikin halittunsa, ba ‘ya'ya ne ba, dan Allah Maɗaukakin sarki mattakaza sahibatan wala walada, yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha. Ubangiji na yin gafara ga wanda ya ga dama, sannan kuma yana yin azaba ga wanda ya ga dama. Walillahi mulku samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shi ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, wa ilaihi al-masir, ya zuwa gare shi ne gaba ɗaya makoma take. To a nan gurin malamai suke cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kul falima yu'azzibukum bi dhunubikum, kace da su dan me zai muku azaba da zunubanku, a sanadiyar zunubanku, inda ku ƴaƴansa ne ta yaya zai muku azaba saboda zunubanku? Suka ce za a faɗi wannan magana ne ga waɗanda sun yarda akwai azaba din, amma su Yahudu ai ba su yarda ma akwai azabar ba. To ko da wani ya kawo wannan itiradin ko ya kawo wannan iskalin, amsar da za a ba shi shine cewa eh, azaba mai yawa ce ba su yarda da ita ba, amma sun yarda da takaitacciyar azaba, don sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, suka ce wuta wai ba za ta shafe su ba Sai 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Sai Ubangiji ta'ala ya sallama musu, an yadda kwanaki ƙididdigaggu ɗin bisa ga da'awarku. To su kansu kwanaki ababen kidayawa 'yan kaɗan ɗin, in dai 'ya'yansa ne, dan me zai muku azaba a wannan kwanaki? To ballantana cewa wai ba za ta shafe ku ba sai kwanaki ababen kidayawa, wannan ma da'awa ce wadda ba ta da hujja akai, ma'ana ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba. Ina fata an fahimta. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma wa ilayhi al-masir. Allah ya sake cewa ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, kada ja'akum rasuluna, hakika manzanmu ya zo muku, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yubayyinu lakum, yana yi muku bayani, ala fatratin min ar-rusul, a bisa ga wani lokaci na yankewar manzanci. Lafazin fatra yana nufin al-inqita ko kuma yana nufin as-sukun. Akan ce fataral ma'u, abin nufi sakana min galayani, idan ruwa da yana tafasashe sai ya huce, sai a ce fataral ma'u. Haka akan ce fataral wahyu, ana nufin in qata al wahyu, wahayi ya yanke tun daga lokacin da Allah ya ɗauke annabi Isa alaihi salam. Ya kasance an samu wani lokaci na yankewar alaka tsakanin sama da ƙasa, ba abin da yake sauka ta hanyar umarni ko hani har kafin a turo manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga baya sai aka turo shi. Tsawon lokacin da aka samu bayan shuɗewar annabi Isa kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun yi saɓani a kansa. Waɗansu malaman su ce 550, waɗansu ce 600, waɗansu ce kaza, amma zance mafi inganci ita ce maganar Salman al-Farisi wadda Imam al-Bukhari ya rawaito cikin littafinsa, cewa shekara 600 ne tur tsakanin ɗauke annabi Isa kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekaru 600 ne. To wannan shine fatratun minar risala kenan, wani lokaci na yankewar annabta. Duniya ta samu kanta cikin ɗimuwa, babu wanda yake kan gaskiya illa baqaya min ahlil kitab, sai waɗansu tsiraru ababen kidayawa da yatsu cikin ahlul kitab din waɗanda suka riƙe gaskiya, irin su Waraqatu bin Nawfal wanda manzo Allah ya zo same su, da waɗansu ɗaiɗaiku daga cikin su. Shine manzon mu ya zo muku a daidai lokacin da manzanci ya riga ya yanke. Hikimar ya zo ya muku bayanin abin da ya kamata ku yi, an taqulu ma ja'ana min bashirin, dan kar a waye gari gobe kiyama ku rinka cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani mai bishara da ya zo mana, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Allah ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, hakika mai bisharan ya zo muku, mai gargaɗin ya zo muku. Da haka ba ku da wata hujja da za ku gabatar a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai subhanahu wa ta'ala. Wato a nan gurin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙwace wata dukkan hujja da ke hannun Yahudu ko Nasara, ya ƙwace dukkan wani uzuri da ke hannun Kirista cewa ba a turo mana da manzo tunda manzon Allah ya zo. Ya zama wajibi su ba da gaskiya da shi. Idan ba su ba da gaskiya da shi ba, to ma'ana sun kafirce ma Ubangiji ta Allah bisa ga ganganci ba tare da wani uzuri abin karɓa ba. Sai Allah ce
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ubangiji ce wa iz qala Musa liqaumihi, tunawa mutanenka lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutanena, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, iz ja'ala fikum anbiya, yayin da Ubangiji ta'ala ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya masu mulki da yawa a cikin ku, ƙasaitattun sarakuna, hamshakan masu mulki da dama an samu cikin Banu Isra'il. Sannan ga manya-manyan annabawa, annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Yusuf alaihi salam karan kansa, wato da Annabi Musa da annabi Isa da annabi Harun, dukan waɗannan suna cikin anbiya bani Isra'il, annabawa ne cikin Banu Isra'il. Ma'ana ba a samu wata al'umma da aka sanya annabawa a cikinta da yawa ba irin su Banu Isra'ilawa. Da haka wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah da ya kamata a ce sun yi godiya a kanta. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku riƙa tuna wannan ni'imar, tuna ni'imar da zuci, Sannan kuma ni'ima ta hanyar tuna ta hanyar yin godiya a gare ta, yin godiya don ita. Iz ja'ala fikum anbiya, yayin da Allah ya sanya ku zanto annabawa, wa ja'alakum muluka, kuma ya sanya ku zanto sarakuna, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma ya baku irin abin da bai baiwa wani cikin halittu ba. Irin ababen da aka ba su waɗanda ba baiwa wani cikin halittu ba, kamar tazlilul ghamam, inzalul manni was salwa, yadda aka sanya girgije rinka musu inuwa, wa zallanna alaikum al-ghamama, kuma aka rinka saukar musu da asalwa, ƴaƴan shila, da kuma wato ainihin darba daga sama, wa anzalna alaikum al-manna was salwa. Ga kuma tafjirul hajri wal jibal, ta yadda aka ragargaza dutse, ruwa ya rinka fitowa a cikin lokacin da suka rasa ruwan sha. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min husnata ashrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wannan dukkan su dangi na ni'imomi da mu'ujizozi da suka bayyana lokacin Annabi Musa, kuma su Yahudawa din suka ci moriyarsa. Wani abu ne a tarihi da ba taɓa baiwa wani bil adama ba, shine wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Allah ya baku dangin irin abin da bai taɓa baiwa wani daga cikin halittu ba a baya. Waɗansu malamai suka ce wannan aya abin da take nufi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baku irin abin da bai taɓa baiwa wani cikin mutane ba a zamaninku, amma banda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin baiwar da Allah ya masa da irin kyautar da Allah ya masa ta ninninka irin abin da su suka samu a zamanin su. Ina fata an fahimta. Idan su har sai da aka ce da Annabi Musa ya ɗauki sanda ya daki dutse da shi, fanfajar min husna ta asharata aina, aka samu mare mari na ruwa 12, manzo Allah tsakankanin yan yatsunsa ruwa ya rinka zuba. Ta rundunar mayaka gaba ɗaya kowa ya sha ya samu abin alwala, sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya fito da rana wata rana yana jin yunwa, yana tafiya sai game da sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shi ma yana jin yunwa. Manzo Allah ce me ya fito da kai? Yace yunwa. Yace ni ma abin da ya fito ke ni daga gida. Sai suka fita gidan wani sahabi, sai wannan sahabi ya kirawo su, sai ya dan shirya musu abin da ke gidansa na abinci. Sai manzon Allah ya leka sai ya kirawo taro, sai wannan sahabin ya riƙe baki. Shi ya kawo abincin da bai fi na mutum biyu ba, manzon Allah ya leka kuma ya kirawo taron mutane, ku zo. Gaban sai faɗi ce to yau abin kunya ya kama ni kenan, manzon Allah ya kira mutanen da ba zan iya ciyar da su ba. Sai manzon Allah ya zo a ci, sai ya kira mutane goma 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 su zo su ci su fita. Yace wata goma ta shigo su shigo su ci su fita, wata goma ta fito, goma goma so adadin yadda sahabbai suka kare gaba ɗaya, kuma ga ragowar abincin yana nan. Kaga wannan ayi mu'jiza ce da Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da dai sauran dangin mu'jizozi masu ɗimbin yawa da suka faru a lokacin sa, ga tsagewar wata gida biyu ya faɗo daga sama duk kowa yana gani, ga yadda aka ɗauke shi cikin wani ɓangare na dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis kuma har zuwa ga sama, har zuwa ga saman bakwai. Duk wannan wani abu ne na mu'jiza da ya bayyana irin wanda ya ɗara duk wanda ya faru a baya a tarihi. Da haka wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, abin da yake takaituwa ga su banu Isra'ilawa, an ba ku irin abin da a baiwa wani cikin halittu ba, ana nufin a zamanin ku. Amma bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma akwai wani dangi na falalar da kuma ba ku samu irin ta ba. Annabi Musa ya sake cewa da su, ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga ƙasa wadda take tsarkakakkiyar ƙasa, al-muqaddasa mai tsarki, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta muku shiga cikinta. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku yadda ku juya baya akan diga-diganku, fatanqalibu khasirin, sai ku zama hasararru. Kar ku yadda ku juya baya ku ce ba za ku shiga ba, in kun yi haka za ku zama hasararru, domin dukkan wanda ya saba umarnin Allah ya zama hasararre kenan. Al-ardul muqaddasa Baitul Maqdis kenan. Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su bayan sun fito daga Misra to su tafi can gurin don su je su rayar da wannan waje da ibada, tunda wannan ɗaki na Baitul Maqdis ko masallacin Qudus ɗaya ne daga cikin wuraren hijiran annabawa da dama. Annabawa da dama sun yi hijira zuwa wajen daga inda suke. Daga can Annabi Ibrahim ya yi hijira lokacin da mutanen Iraki suka so kona shi. Wa najaynahu wa Lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin. Kasa mai albarka kenan. Can gurin ya tafi shi da Annabi Lutu alaihi salam. Da haka aka umarci banu Isra'ilawa su je su shiga wannan kasa. To amma a daidai wannan lokaci mutanen da suke zaune a wajen ba masu bautar Allah ba ne ba, ko mutane ne da suka shahara da ƙarfi mayaka. Da haka aka umarci banu Isra'ilawa su je su yaƙe su, Su kore su daga wajen dan ba su cancanta su zama makwabta ga masallacin Qudus ba. Wanda yake da cancantar ya zama makwabci ga ɗakin Allah, masallacin Allah, yayi hidima, shine mutumin da yake da tauhidi wanda baya shirka. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Mutumin da yake raya ɗakin Allah da ibada shine mai imani da Allah, mai imani da ranar ƙarshe. Da haka ku je ku kore su don ku samu shiga wajen, ku raya wajen da ibada, ku jaddada tauhidi a wajen. To amma tunda mutanen zarata ne, masu ƙarfi ne, sai su mutanen Annabi Musa suke jin tsoron shiga. Da haka yake jan hankalin su, wala tartaddu ala adbarikum, kar ku yadda ku juye baya akan daga dagan ku, fatan kalibu khasirin, sai ku zama hasararru a nan gaba. Sai ce
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Qalu, sai suka yi ya Musa, ya kai Musa, inna fiha qauman jabbarin, lalle a cikin Baitul Maqdis akwai waɗansu mutane jabbarina, masu tsananin ƙarfi. Lafazin aljabbar yana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Yana zuwa da ma'anar azzalimi, kamar yadda ya zo cikin Suratul Qasas: aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Tunda ya ce al muslihin bi muqabil al jabbar, kaga ya zama al jabbar mufsid kenan, wato azzalimi kenan. Yace da Annabi Musa, so kake ka kashe ni yau irin yadda kashe mutum a jiya, to lalle so kake ka zama jabbar, azzalimi a ban kasa. Wato ɗaya daga cikin ma'anonin jabbarin azzalimai. Sannan lafazin aljabbar yana zuwa da ma'anan mutumin da yake da kira ta girman jiki tare da tsawo, ga tsawo ga kiba, to sai a ce masa jabbar. Ko shakka babu dirin kalmar ma ya isa ba da wannan ma'anar jabbar, wato gashi da tsawo sannan gashi da wato jiki, to sai a ce masa jabberi. To a nan gurin suna nufi inna fiha qauman jabbarin. Suka ce asalinsa daga al-ijbar ne, wa huwa allazi yujbiru ghayrahu ala iradati, shine wanda yake tilasta waninsa dan ya bi abin da yake so. Tunda ya fi ka ƙarfi, kaga zai tilasta ka kayi abin da shi yake so, ba abin da kai kake so ba. Sannan lafazin aljabbar yana ɗaukan ma'anar mai ƙarfin zartaswa, wato idan an jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala kenan, tunda suna ne daga cikin sunayen Allah aljabbar. An gane ku? Huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Mai ƙarfin zartaswa wanda babu abin da ke gagararsa. A taƙaice dai idan an jingina ma Allah, abin da yake nunawa ta fuskar ma'ana ƙarfin zartaswa, ƙarfi haɗe da adalci. Amma idan an jingina wa ɗan adam, abin da yake nunawa ƙilar jiki da ƙarfi, kila kuma ya zanto mutum zai iya adalci, kila ba zai adalci ba. Galibi dai ba za a ce jabberi ba kaga mutum yana da adalci cikin mutane. Ina fata an fahimta. Sai ka ce inna fiha qauman jabbariyin, lalle a cikin wannan gari akwai waɗansu mutane masu tsananin ƙarfi, wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu shiga wannan gari ba hatta ya kharju minha, sai in su ne dan raɗin kansu suka fita suka bar garin. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita daga garin to mu ma zo mu shiga daga baya. Amma haka kawai suna ciki, ba yanda za a yi mu kai kanmu mu ce za mu yake su. To kasancewar na ce da ku aljabbar na nufin girman jiki, shi yasa waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka yi ta hikaito Isra'iliya ƙarƙashin wannan tafsirin wannan aya wajen nuna girman jikin mutanen. An ce akwai wanda yake mai girma kaza, mai girma kaza, wai wata da Annabi Musa ma ya tura wakilansa mutum 12 ɗin nan, wa ba'athna minhum isna ashara naqiba, da suka je don yin leƙen asiri su ga yaya garin ke ciki, to sai suka fita gonar ɗaya daga cikin su, to sai ga sawun kamar wata halitta ta bi ta nan gurin, wato ba ma dan adam ba, wata halitta, dan bambancin da ke tsakanin shi da su. Yana ta bin su, yana ta bin su, sai ya hango su, su suna boyewa.
Sai ya ɗauke su kawai, ya rinka ɗaukar mutanen yana sawa a cikin sanho da ya je gona da shi, ya rataya kawai a jikinsa. Ya gama abin da yake na aikin gonansa da tsinkar 'ya'yan itace. Sannan daga baya bayan ya je, sai je garin, ya je ya samu sarki, ce to na ga waɗansu mutane, ga alama an turo su ne don su zo su yi mana leƙen asiri. Ce na suke? Sai ce ga sunan gurin. Sai ya fito da su daga cikin jakarta ya zube a gaban sarki din. To sarkin wai sai ya ce da su, to kun ga fa yadda in ma leƙen asiri kuka zo, to dai kun ga yadda muke, je ku faɗa mutumin ku, wato Annabi Musa, cewa fa lallai lallai ya kiyaye mu, kar ma yayi tunanin zuwa wannan wuri. To shine sai aka sake su, aka ci su. To shikenan sai suka taho, da suka zo suka samu Annabi Musa suka faɗa masa, sai Annabi Musa ya haɗa su da Allah cewa dan Allah, dan Allah, kar ku faɗa sauran banu Isra'ilawa, ni na san cewa Ubangiji ta Allah zai taimake mu akan su duk girman su, amma in kuka faɗa ƴan uwanku sai su tsorata, in suka tsorata kuma ba za mu iya tafiya ba, amma ku ƙyale su abin a rufe, ba su san ko su waye ba, sai mun je. To yi guda goma daga ciki sai suka zagaye suka je suka faɗa dangin su, biyu ne kawai suka riƙe asiri. To wannan guda biyun da suka riƙe asiri su ne waɗannan qala rajulani minal ladzina yakhafuna an amallahu alaihi ma udkhulu alaihim albab. Sai waɗansu mutane guda biyu minal ladzina yakhafuna, daga cikin masu jin tsoron Ubangiji, an amallahu alaihi ma, waɗanda Allah ya musu ni'ima su biyun ta imani, suka cewa dangin su sauran udkhulu alaihim albab, ku kai farmaki ga waɗancan mutane na Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofar garin da ƙarfin halinku da tanadinku da makaminku, Allah zai taimake ku. Fa iza dakaltumuhu, in har kun shiga garin, fa innakum ghalibun, lalle ku masu cin nasara akan su ne. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dogara ga Allah kadai inda gaske ne ku mu'minai ne. To kun ga duk wanda ya koro wannan kissar ya zo ya haɗa hancin maganar da yadda ne ayar na haka, babu yadda za a baka masa kabbara ba, sai ka ɗauka eh waɗancan mutane haka ne an yi su a tarihi. To a hakikanin gaskiya al-Imam Ibn Kasir, wanda yana daga cikin miza na tafsirin Ibn Kasir, idan ya kawo Isra'iliya da so da dama yakan faɗakar akai. Yana kawo wannan ya ce wa fi haza nazarun, wannan maganar akwai ta cewa akan ta ba gaskiya bace ba. Sai kuma ya sake kawo kissar wani wanda dama shi masu tafsiri sun sha faɗarsa, shine Iwaj ibn Unuk, wanda aka ce yana daga cikin jabbarin din, wai tsawonsa zira'i 3,333 da kuma 1 bisa 3. Ibn Kasir ya ce kai ka ce dama wasa ƙwaƙwalwa suke ba mu ta fuskar labari, shi yasa saka wannan kissar. Mutum guda ɗaya ce tsawon zira'i 3,300 da kaza da kaza da kaza, shine Iwaj ibn Unuk, wanda wai shi lokacin da aka yi ruwan tufa ma a lokacin Annabi Nuhu bai kawo masa gwiwa ba, a daidai ma'alwallanta ya tsaya masa saboda tsawonsa. Yace to dukkan waɗannan maganganu ne na ƙarairayi da banu Isra'ila suke kawo kissa su tusa cikin tafsiri don su rikita musulmi, su lalata muku addinin ku, su sa ku shagalta da tatsuniya ku ƙyale abin da yake gaske. Da haka sai ya kawo ya ce a hakikanin gaskiya mun yarda cewa mutane ne masu girman jiki, amma ba girma wanda ya wuce na al'ada da aka saba gani ba. Girma dai girman jiki, ko da a cikin kowane jinsi na mutane, a cikin kowane karni, a kowane gari, ka ga mai girman jiki ai ka san yana da shi. Yace amma a kwatanta shi da wannan girman da ya wuce misali, ya wuce kwatance, ya ce wannan ƙarya ce. Yace musamman hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da yake nuna mafi girma a cikin halittar Allah in dai mutane ne shine Annabi Adam. Manzo Allah sai ce wa kana tuluhu 60 zira'an, wa kana tuluhu 60 zira'an, wato tsawon sa sai kasance zira'i 60. To ko manzo Allah ce tun daga kan Annabi Adam ake rage tsawon mutane da girman su har ya zuwa yau. To shi kar ku manta fa Iwaj ibn Unuk zira'i 3,333 da 1 bisa 3, ma'ana ya ninka Annabi Adam har sau nawa kenan. Kaga wannan hadisin ya nuna maka cewa wancan labarin ƙarya ne. Ina fata an fahimta. Wato ta hanyar haka ne ake tace littattafan tafsiri daga Isra'iliyat waɗanda duk aka sassarƙafa su a ciki, wanda suke gurɓata ɗanɗanon tafsiri. Sai kana cikin tafiya sai ka ga kissa wadda take ba ta da asali, kuma galibi waɗansu malaman in sun faɗa ba sa iya nakadinta su tsaya sosai su yi bayanin ina ta inganta ina ne bata inganta ba. A taƙaice dai abin da nake so in ce, mutanen Baitul Maqdis a wannan lokaci ko shakka babu mutane ne ƙarfafa masu girman jiki, amma ba girma wanda ya wuce na al'ada ba, ba girma wanda ya wuce wanda ido ya saba gani ne yau da gobe ba, kuma suna da ƙarfi, wannan haka ne. Da haka waɗannan mutane sun gina ne akan ƙarfin da suka saba gani, ba wai ƙarfin da ba su saba gani ba. Da haka suka ce da mutanensu udkhulu alaihim albab, Ku je ku shiga ƙofar garin gaba ɗaya. Fa iza dakaltumuhu fa innakum ghalibun, in dai kun shiga to za ku ci galaba akan su. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah kadai za ku dogara in dai ku mu'mine ne. Tallatin.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب.